Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Masu bankuna da wasu ƙwararru da suke son gaza kujerar Emefiele. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Dakatar da gwamnan CBN Godwin Emefiele da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faranta wa 'yan Najeriya da dama. Akwai waɗanda ake sa ran za su gaji kujerar Emefiele, amma fa ƙwararru a fannin tattalin arziki. Shugaba Bola Tinubu da hadiminsa suna can suna tunanin wanda ya dace ya kasance ya gaji kujerar gwamnan CBN. Shugaba Tinubu da muƙarrabansa suna can suna tunanin manya-manyan mutane waɗanda ya dace a bawa manya-manyan mukamai ƙwararru a gwamnatinsa, cewar Legit. Rahoton ya ce kujerar CBN tana buƙatar ƙwararre wanda yake da ƙwarewa a fannin tattalin arziki wanda zai iya kawo sauyi, musamman yadda tattalin arzikin ƙasar ya lalace. Daga cikin waɗanda ake sa ran za su gaji kujerar akwai Fola Abiola. Shine wanda ya kasance shugaban bankin GT na farko, kuma shine wanda ya kawo sauyi a ma'aikatar fansho da zamani. Bode Agusto shine wanda ya ƙirƙiri kamfanin bada bashi na ƙasa, kuma shine tsohon darakta a kamfanin kasafi na tarayya. Ya kammala digirinsa a jihar Legas a ɓangaren lissafin kuɗi. Tsohon shugaban bankin City kuma tsohon kwamishinan tattalin arziki a jihar Legas a gwamnatin Tinubu. Ya kasance kwamishinan kuɗi a jihar Legas a ƙarshen wa'adin mulkin shugaba Tinubu. Akwai jita-jitar shugaba Bola Tinubu zai ci gaba da tafiya da Emefiele har zuwa wa'adinsa ya ƙare a shekara mai zuwa. Ganin yadda sauya fasalin naira ya kawo matsaloli a ƙasar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.